Da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɓatar da shi, ba ka samun wani makusanci ko masoyi, ballantana mai kawo ɗauki da zai agaza masa ya shiryar da shi. Muna da tabbas cewa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin haɗaka. Mun yarda da haka cikin zukatanmu, bakunanmu na faɗin haka, gabanmu na aikata shaida akan haka. Mun kuma amince cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama dan aiken Allah ne, cikamakin annabawa. Allah ya aiko shi da shiriya da addinin gaskiya domin ya dora shi akan dukkan addinai, ko da a ce kafirai da munafukai da algungumai da marasa gaskiya ba su so haka ba. ‘Yan uwa, yau hudubar mu za ta yi magana ne akan sakamako, amma sakamako na hukuma, abin da ake kira azaba. Abin da ya sa muka zaɓi mu yi magana akan haka, saboda yanayin ƙasar nan yana da ban mamaki. Talaka kawai yana zaune sai ya ji an ce an gano wasu maƙudan miliyoyi a gona. Tun ana ganowa a gona har ma an zo ana samu ma a cikin gari, a cikin gida. Kawai wai kuɗi ne kawai a cikin gida, miliyoyi. Waɗanda suke kwasan wannan kuɗi, abin da zai hana a daina kwasan wannan kuɗi ba ƙwace kuɗin ne kaɗai ba, a tabbatar cewa an yi hukunci ma mutum, kuma ba doguwar shari'a. Yanzu mutum ya je China ya yi corruption, ba sai a haɗa shi da canyu ba? Tsakani da Allah, idan mutum ya je China ya kwashi kuɗin ƙasa, kawai sai a haɗa shi da canyu. So da haka dole ne a ƙasar nan a tabbatar da cewa an tsaya kan tsari na doka wacce kuma za ta hukunta waɗanda suke wawuran dukiyar ƙasa. Asali abubuwa guda uku ne suke hana ɗan adam yin laifi. Abubuwa guda uku. Na ɗaya, ya zama ɗan adam ɗin nan yana da tunani mai kyau. Tunaninsa zai iya hana shi ya ce, ai in nai kaza ban kyauta. Na biyu, tarbiyya ta addini da magabata. A ɗora mutum akan tarbiyya, a ce kada ka yi. To a lokacin da aka rasa waɗannan guda biyu, to dole fa sai an samar da abin da ake kira alwazi'us sultani, wato mai tsawatarwa daga wajen hukuma. Ita kuma hukuma in dai da baki za ta dinga cewa kar ku yi, kar ku yi, kar ku yi, to bata gama cika hukumar ba. Kai, mutum ma a gidansa, in yara, in kullum sai dai ka ce bari, a wani ba na ce ka bari ba, a wani wata ran sai ka ɗan, ko ba haka ba? To su ma waɗancan masu mana abin nan, su ma wata ran sai an ɗan me, ko ba haka ba? Ko an ƙwace a lafta wa mutum a kai shi, a ɗan aro dokokin irin su canyu a harbe shi. In aka harba ɗaya, aka harba biyu, ina ganin ku ba zai ɗiba ba. Za ka ga kamar cewa wannan magana ta yi tsanani. A to wai mutumin da ya kwashe kuɗin allurar rigakafin sankarau, mutum nawa ya kashe kenan? Idan mutum ya kwashe allurar sankarau, rigakafin sankarau da take kashe yara, yara suka yi ta mutuwa, shi dan an kashe shi an yi asara? Mutumin da ya cinye kuɗin gada, gada fa da za a wa mutane, sai wani ya wawure kuɗin da za a yi gadar, sai ba a yi gadar ba, Gadar sai ta karye da mutane, aka yi ta accident, ana mutuwa. Shi dan ya mutu asara su. Ko na ga kamar kana goyon bayan su. To me a ciki? Kuɗin ƙasa ake ɗiba, kuma kuɗin ƙasar nan da yanzu wanda ake ganowa namu ne ko nasu ne? Ban ji ba. To, wanda bai ce ku ne ba sai a ba shi wani abu. Allah ya sa mu gama lafiya. Saboda haka Alƙur'ani shi ya ɗauko bayani daki-daki a kan wannan. Alƙur'ani sai ya ɗauki kawo ɓanna, abinda ake kira corruption a bayan ƙasa, wato kamar tsayawa ne ka buɗe yaƙi ma Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, "Inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu," sai ne, "wa yas'auna fil ardi fasada." Sakamakon waɗanda suke yaƙan Allah da manzansa kuma suke yaɗa barna a bayan ƙasa. In an ce barna ba za ka gane sosai ba, sai an ce corruption. Suke yaɗa corruption a bayan ƙasa, sakamakon su na ɗaya an yuqtalu, shi ne a dinga kakkashe. In ji Alƙur'ani ba. Waɗanda suke yaƙar Allah Maɗaukakin sarki, suke kawo ɓarna a bayan ƙasa, sakamakonsu shine a dinga kakkashe su. Aw yusallabu, idan ba su daina ba a tsire su. A je a ɗauki mutum a kai mazaɓarsu inda yake jefa ƙuri'a, in ya kwashi kuɗin mu, a ɗauki kuɗin, a ɗauke shi a kai shi inda yake jefa ƙuri'a, a tsire shi a wajen. Aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf, ko kuma a yanke hannayensu da ƙafarsu ta saɓani. A kira shi a ce, kai ne ka kwashe kuɗin ma'aikata? Ce eh, to shi kenan, a yanke hannun dama da ƙafar hagu. Ha? Ba ka so a maraka? A tausaya masa?
A'a.
Tsakani da Allah, wanda ya kwashi miliyan wajen 270 na dala, ya je ya ɓoye, shi bai ci ba, bai san ma ba. Yanzu sai aka zo da adda aka sa hannu, aka ce za a sare, amma sai ka yarda. Yaya?
A sare.
Ban ji ba, me za ka ce?
A sare.
A sare?
Eh.
Haka ne. So haka da za a sanya dokoki irin na Alƙur'ani, a dinga yin azaba ma waɗanda suke azabtar da ƙasar nan. Mutum ya ɗebi kuɗi fa bai ci ba shi, bai ba wa mutanen ƙauyensu sun ci ba, bai ma wuce da su mun gani a leda ba. Don tsabar mugunta, wai ya je kai gona ya binne, ko kuma ya je ya samu gida ba kowa a ciki, wai ya zuba kuɗin ƙasa a ciki. Kaga wannan mugunta ce. Shi yasa Alƙur'ani ya ce irinsu a harbe su, ko a tsire su, ko a yanyanke hannunsu na dama daban, kafar hagu daban. Saboda me? Zalika lahum khizyun aw yunfaw min al-ardi. Yawwa, shi ma ga babba. Aw yunfaw min al-ardi, ko kuma ma a kore su daga ƙasa. Kawai a ƙwace fasfo ɗin mutum, a ce an yi revoking ɗin zaman shi ɗan Najeriya, kuma daman suna da fasfo biyu. Galibin masu cutanmu wallahi suna da fasfo biyu. Wai za ka ji wai shi yana da dual citizenship, shi ɗan Najeriya ne kuma ɗan Amerika ne ko ɗan Ingila ko ɗan wata ƙasa. Sai ya kwashe kuɗin ƙasar ya kai wata ƙasa ya je ya ɓoye. Kuma su wayancan manyan ƙasashe, idan an kai kuɗin an ajiye a wajensu don rashin kirki, wai kuma idan aka zo aka ce to an samu gwamnati yanzu, Tana cewa a daina sata, kuma wanda aka kai aka kawo aka ɓoye a wajen ku, to ku dawo da shi. Sai su ce, "Eh, me za ku yi da shi? Kuɗin namu? Wai me za mu yi da shi? Kuɗin namu kuma kake tambaye mu me za mu yi da shi?" To ai idan ana so a daina satan, a daina cutar talaka a duniya, sai an yarda cewa duk ƙasar da ta ajiye kuɗin sata, to ita ma akwai doka da za ta hukunta ta.
Wanda aka same shi da kayan sata a wajen shi, shi ma menene? To yaya su za su dinga kuɗin ƙasar mu za a kwasa a kai ƙasarsu a ajiye, kuma wai sai shugabanninmu su ta kai komo suna zuwa wai suna roƙon su su ba mu kuɗin? Me haka? Shugaban EFCC ɗin nan na yanzu nan, wannan Magu, wanda ko me haɗa shi da majalisa, ni na rasa me faru. Su 'yan majalisar da ya kamata su fito zuwa talakawa bayani. Maganan wai an kawo wasiƙa ba kawo wasiƙa ba, a shi talaka ya gane Magu yana ɗebo kuɗi ya dawo da su, yana kwato kuɗi. To kai talaka me kake so? A kawo wanda zai dogon turanci ko a kawo mai karɓo wannan kuɗin? Yawwa, to ka gani, saboda ga abin da muke so kenan, yan majalisa ku yi haƙuri, kawai ku sa masa kuɗi, shi kenan. Allah ya sa mu gama lafiya. Saboda haka idan ana so a zauna lafiya a ƙasar nan, a ci nasara a yaƙin da ake yi akan cin hanci da rashawa, to na farko dole tukun a yadda cewa cin hanci da rashawa zunubi ne, yaƙi ne da Allah Maɗaukakin Sarki. Masu cin hanci da rashawa, masu kwashe kuɗin ƙasa, suna yaƙar Allah Maɗaukakin Sarki ne. Na biyu kuma, dole ne a yadda cewa waɗanda suke cin hanci da rashawa ɗin nan suna yaƙar ƙasa gaba ɗaya. Ba wanda ba a cuta akan wannan cin hanci da rashawa ɗin. Ba wanda ba a cuta. Shi kansa mai kwashe kuɗin ƙasar, shi kansa yana cutar kansa. Don me za ka ɗebi kuɗin da ba za ka iya riƙewa ka yi amfani da su a gaban kowa ba? To sannan kuma sai an tsaya ana yin hukunci ba sani ba sabo ga duk wanda ya yi wannan laifi. Su waye masu kwashe kuɗin ƙasar nan? Mu ba mu san su ba, amma ka je EFCC akwai list. To duk a je a kamo duk wanda ya kwasa a kamo. Idan an kwasa an dawo da shi, to kuma ai matsalar Najeriya, a ina za a ajiye? In an dawo da kuɗin, a ina za a ajiye? Shi mai ajiyan karfa ko ba gaba. Allah ya sauke, Allah ya rufa mana asiri. Allah, duk mai ƙaunar talaka a Najeriya, Allah ka ƙaunace shi. Duk mai jin tausayin talaka a Najeriya, Allah ka tausaya masa. Duk mai kwashe kuɗin Najeriya ya je ya binne ko ya ɓoye a wani gida.